Assalamu alaikum jama'a, barkanku da zuwa channel ɗin AI with Ufar. Wannan rana ita ce rana ta farko da za mu fara koyar da darasi game da AI tun daga farko har zuwa ƙarshe, wanda ake ce ma from A to Z. So duk wanda ya kasance bai san me ake nufi da AI ba, so wannan bidiyon shine na farkon da ya kamata ya kalla daga farko har ƙarshe domin ya fara sanin abubuwan da ya kamata ya mallaka da kuma waɗansu matakai da ya kamata ya bi kafin ya shiga cikin fasahar AI domin ya fara amfani da shi kamar yadda ya ga jama'a suna amfani da shi. Saboda haka ku biyo mu a sannu a sannu daga farko har ƙarshen wannan bidiyon domin sanin abubuwa da dama game da fasahar AI.
Wannan shine darasinmu na farko na wa'inda suke son su fara koyan AI tun daga farko har zuwa inda muke. Yanda za ku ga kusan mu mun yi focusing ne kan media, inda za a rinƙa cewa fina-finai, bidiyo, haɗa waye da sauransu. So wannan dai na san shine mutane in suka ci karo da bidiyon mu kuma yake ba su sha'awa, kuma suke jin a ransu suna son za su fara su ma koyan wannan fasahar. So saboda haka za mu mai da hankali ɓangaren gaba ɗaya. Kamar yadda kuke gani a screen ɗina na waya haka, kuna ganin wa'insu application ne ga sunan da sunan kowanne a jikin shi, wanda ba inda babu su, akwai su a Android, akwai su kuma a iPhone. So a wannan bidiyon ba za mu ɓata lokaci sosai ba, za mu ɗan yi introduction ne saboda ya kasance shine tushe. Misali zan ɗauka, ka ɗauka cewar kai a yanzu kai wayar ka baka da duk wa'innan application ɗin, kana da Android waya ko kuma kana da iPhone, kuma wai kana so ka fara fasahar AI. To abin da za ka fara ɗauka a ranka kenan, ya za a yi ma ka fara? To in ka zo guri na, ko a fili muka haɗu da kai ka zo guri na, abin da zan fara ce maka, shin kana da application kaza, kana da application kaza, kana da wancan, kana da wancan? To haka anan ma ka ɗauka tare kake da ni a gurin guri guda, zan fara nuna maka ya AI yake a matsayinka na wanda baka san AI ba. So abin da zaka fara sawa a ranka shine anan, dole AI ɗin nan fa sai ka yi karatu a makaranta, sai ya kasance ko dai ka iya karanta rubutun Hausa ko kuma ka iya karanta Turanci ko kuma ka ma iya duka, ko da ko Turancin bai wani zurfi ba. So ka biyo hanya bayan da za a ce baka iya ko ɗaya baka ce za ka yi AI, ko kuma a ce misali ka iya rubutun Larabci, to shi ma lafiya lau ne, ba wai Turanci da Hausa ba kawai, a'a, Larabci ma an ka iya za ka iya. So kamar yadda kuke gani da wayannan application ɗin muna da su, wayannan duk ana kiransu da misali farkon fara zuwan su muna mun ɗauke su kawai a dunkule, za mu iya ce musu kawai AI assistant ne kawai. Abinda za mu ba su suna kenan AI assistant, saboda muna amfani da su ne gurin chatting kawai. Bayan yanzu kuma da abu ya girma sai ga kuma su ma ya kamata su ƙara inganta abinsu, shine sai ƙara faɗaɗa shi, suka ƙara abubuwa a ciki wanda ya wuce yanzu a matsayin da ake yanzu. Duk da hakan dai abin da muka san su da shi AI assistant, especially wa'innan misali kamar yadda kuke gani ga su na ja su, misali wa'innan, yawwa. To a wa'innan a baya haka. To mu ɗauka wa'innan guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar: ChatGPT, Copilot, sorry, ChatGPT, Claude, DeepSeek, Copilot, Qwen. So bari mu dawo da wannan nan saboda zan jera su ne a daidai irin waɗanda na fi amfani da su, saboda kada mu zurfi sosai. Kamar yadda kuke gani gashi ina ƙoƙarin in maida su yadda na fi amfani da su. Ko wayannan biyun na fi amfani da su gaskiya. To sai dai in ce in dawo da Gemini nan, shi ma dole a tai da shi. To kun ga wayannan ukun na sama, to su ne zan ce wayanda ya kamata a ce kana da su kafin mu je ga sauran. Dukansu irin abu ɗaya suke yi. Wannan ma bari maido da shi nan gurin. Yawwa, ina maido da su ne a daidai da buƙatuwarsu, kun fahimta? Yawwa, sorry, na fito nan gurin. So ku yi haƙuri, aikin da ya dole mu bi shi a hankali saboda so muke ku gane. So ku ɗauka dai kana kallon abin da nake yi ne. So ina matso da su ne daidai da amfaninsu, yanda kowanne za ka ce wato a bar shi a haka. To gaskiyan magana ni a haka sun min. Bari in ƙara dawo da wannan nan. So wannan na kawo su ne daidai da amfanin kowanne kamar yadda kuke gani. Yawwa. So saboda haka haka za mu yi bayani da su dalla dalla, saboda da ka zo guri na yanzu kana son ka fara amfani da AI, to ce maka zan yi ka je Play Store ko App Store kai downloading ChatGPT. Shi kaɗai zan ce maka kai downloading, saboda ChatGPT shine kowa yanzu yake amfani da shi, kuma ya shine na farkon da ya fara shigowa ya kuma yi kane kane a zukatan jama'a. Saboda haka duk yanda za a yi, duk rantsi, duk wahala, dole sai ka yi amfani da ChatGPT. Duk yanda za ka yi, dole sai ka yi amfani da ChatGPT. To dole a wayarka kana da wannan ChatGPT ɗin nan. Za ka je Play Store ka yi downloading ɗin shi.
ChatGPT za ka yi searching, ga yanan kuna gani a rubuce. Sannan na biyu kuma zan ce maka downloading Gemini. Shi ma Gemini dole ka ɗauko shi a yanzu, saboda su ma Google ne, Google duniya ne. Duk wani abubuwan da muke yanzu da su muke amfani. Wayannan bidiyon da kuke gani muna yi, to da Gemini muke amfani. So haka Google duniya ne, sun faɗaɗa abin, sun yi occupying abubuwa da yawa. So da haka dole ina buƙatar shi shi ma. So sannan kuma me? Sannan sai Qwen. Dalilin da yasa na ce muku Qwen, Qwen na China ne, Alibaba company suka yi shi, na China ne. Saboda haka Qwen a lokacin da wa'annan suka kwaye mana baya, ba mu da yanda za mu yi, su ne suke share mana hawaye, saboda suna ba mu dama mu amfani da abubuwa da dama a cikin su. Qwen ɗin da kuke gani yana da matuƙar amfani. Saboda haka shi ma yana buƙatar ka riƙe shi sosai, saboda duk abin da wa'annan suke yi guda biyun, kai duk abin da duka wa'annan suke yi, shi ma Qwen na yin shi. Duk abin da ChatGPT ke yi, Qwen zai maka shi. Duk abin da Gemini ke yi, Qwen zai maka shi. Har ma abubuwan da ma wa'annan su ba za su iya ba, kamar su ChatGPT ba za su iya yin bidiyo ba, za su iya komai ba, shi Qwen zai iya mashi. Saboda haka Qwen abin tafiya ne shi ma. So mun gama da wannan. So a nan gurin na san za ku so in ce muku menene AI ɗin a taƙaice. To ba zan gaya muku ko me AI ba a nan. Ku da kanku za mu shiga yanzu, kowa zai shiga ya tambaya da kanshi, ya tambayi AI ɗin menene AI ɗin, sai ya mai bayani dalla dalla, don mu tsallake wannan guraren, saboda so muke mu tafi kai tsaye inda za mu fara yin abubuwan da ya kamata, kamar su yanda ake haɗa prompt, da yanda za ka yi requesting kaza, da yanda za ka yi magana da AI ɗin da sauransu. To saboda haka yanzu nan kusa kuna ga yadda kuke ganin mu a nan cikin, misali yanzu na ɗauka kun ɗauko ChatGPT, kun ɗauko Gemini, kun ɗauko duk Qwen ɗin da sauransu. Duk da wayannan ba dole ka kwashe duka ba, ka cika su a ka kuma memory ka ya cika. Ko da ukun farkon nan ka ɗauka, ko hudun farkon nan sun ishe ka, ko kuma ɗaya ma ka ɗauka ya ishe ka. To kamar yadda kuke gani, ga zan shiga ChatGPT haka, kowa nashi haka yake. Saboda haka in kana da Gmail ko kana da email ɗinka, ka yi rijista da su, ko ma da me dai kana iya rijista. So haka ChatGPT ɗinka ya kamata ya kasance kamar yadda kuka ganawa haka. So idan ka shigo ChatGPT ɗinka haka, abin da za ka fara la'akari da shi shine akwai abin da suka ce ma create an image a nan. Kun gani? Ga kuma write and edit, ga kuma look up, wani look something up ko. So ba ruwanka da wa'annan abubuwan. Kai abin da kawai kake yanzu a matsayinka na sabon shiga, nan gurin ƙasa nan da kaga an sa ask ChatGPT nan gurin ko, so ka tambayi ChatGPT ake nufi. Kawai ka tambaye shi duk abin da kake buƙata a nan gurin. So nan gurin za mu fara amfani da shi. Saboda haka akwai wani abin da ke yawan magana da shi a bidiyo na, wannan speaker da kuke gani a nan gurin. Saboda ita ko da baka iya turanci ba, za ka iya mai bayani a nan gurin ya fahimta. Ka gwaggwamutsa mai turancin ya gane ya ɗauka, ko da baka san iya rubuta turancin ba, baka iya rubutun turancin ba sosai. Sannan ga wata a nan gurin, wannan kuma hira ce ma za ka tsaya kai ta tayi da AI din. In ka danne shi wannan gurin, da ka danne shi zai buɗe maka, kawai za ka ga kawai ku ta fira. Saboda ba za mu mai da hankali a nan gurin ba. Abin da za mu mai da hankali a nan gurin, yanda ake chatting da shi kanshi ChatGPT din, saboda shine assistant na farko da aka fara amfani da shi a AI. So haka misali yanzu nan mun shigo, da ka ce mai hi zai amsa maka, kamar yadda kuke gani. Gashi na ce mai hi. Kun gani? Kawai ya ce min hi shi ma. How can I help you? Ya zai taimaka min? To misali sai in ce mai kawai, misali in ce mai assalamu alaikum kawai, misali assalamu alaikum misali. Kun ga na yi da Hausa kenan. Kun gani? Ya ce min wa alaikumus salam. Kun gani? Hada ma wa rahmatullah. Kun gani? Ala wa barakatuhu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kun gani? Kuma sannan ma ya fassara, ya faɗi shi da turanci: may Allah bless you, grant you good health, success and peace. Sai kuma ya ƙara cewa da turanci, ya ƙara tambaya ka how can I assist you? So kun gani, alama kenan. Sai ka ce mai misali bari ma in ce mai ni Hausa na iya, ko kuma misali bari mu ce mai menene AI? Kun ga abin da nace muku fara zuwa ku tambaye shi kenan, menene AI? To kaga ma ka tambaye shi kan ChatGPT din menene AI. Gashi kawai na tura mai menene AI. Gashi nan kawai zai min bayani. Kun ga da Hausa kuma zai min bayani. Kun gani ya magana da Hausa, menene AI da Hausa. Kun gani, AI yana nufin artificial intelligence ko hankalin wucin gadi na na'urar fasaha ce da ake menene da ake ba can dai su gane. Kun gane, kwamfutoci ko na'ura damar yin aiki da dai. Kun gani da za ku fahimta. Misali ga ne ba mu misali. To kaga sai ka karanta ka fahimta. Sai a ce misali baka kai ma kamar iri na ne wanda ban son wani karatu in ta karatu. To kun ga wata speaker a nan ƙasa, ga tana a ƙasa ko, kawai sai ka danna ta, sai ya gaya ma, sai ka ji me zai ce ma. Bari mu je.
AI na Art Intelligence. Ko hankalin wucin gadi na na'ura fasaha ce da ke ba kwamfuta ko na'ura damar yin ayyukan da a mutane ne kawai ke iya yi saboda amfani da hankali.
Misalai na abin da AI ke iya yi: yin hira da mutane da amsa tambayoyi, rubuta labarai, wasiƙu da littattafai, ƙirƙirar hotuna da bidiyo, fassara harsuna, gane murya da magana, taimakawa likita wajen gano cututtuka, taimakawa kasuwanci wajen yanke shawara. Misali, ChatGPT AI ne da aka ƙera domin fahimtar abin da mutum ya rubuta ko ya faɗa sannan ya bada amsa mai ma'ana. A taƙaice, AI fasaha kwamfuta ta yi aiki kamar tana amfani da hankali.
To kun gani kenan. Kun ga na ji shi kawai ba tare da na ɓata lokaci na ba. To wannan kenan. To kun ga yadda ake chatting da shi kenan. Duk abin da kake so zaka iya mai. Sannan kuma zaka iya ka ɗauko hoto daga nan gurin. Kun ga wannan ɗan plus ɗin, zaka taɓa shi nan gurin, zai kai ka a wayarka ka ɗauki hoto ka ɗauko daga nan da sauransu, wanda su ma za mu zo kansu ba da daɗewa ba. Kada mu cika muku ilimin a lokaci guda kuma mutum a matsayin wanda misali bai san AI ba. Yanzu dai kun ga yadda ne fira da shi ko kuma ma an ban son karanta, kun ga speaker nan ta ƙasa dai ga ta nan, wannan abin speaker ita na taɓa ta yi min bayani na yanda nake so, kamar yadda kuke gani kenan. So a nan cikin Chat GPT kenan. So da wannan assignment na baku, ku shiga ku yi ta hira da shi yanzu, ku yi ta hira, ku yi ta hira, kai ta tambaye shi abubuwa nan gurin, kana jin abin da zai ce ma. Sannan kana iya amfani da wannan speaker, ka danne ta kawai haka. "Hello, assalamu alaikum, kana ji na?" Bari mu ji, sai ka danne, ka danna haka, sai ka ji zai saurare ka. Kun gani ya ce, "Hello, assalamu alaikum, kana ji na?" Kun ga abin ya fito alama kai misali baka iya rubutu ko baka da lokacin rubutu ko ma kai ma baka da ma yanda zaka kai rubutu ma, kai kawai rubutu na baka wahala. Da ka yi kawai kun ga zai ji. Speaker nan kawai na taba, kawai na danna mai, sai ka danna wannan aron sai ya tafi kawai. Kun gani? To amma ka rinka magana da sauri da ƙarfi kai nake son in ce. Kun gani, "Wa alaikum salam, ina jin ka sosai." Kun gani, shi ma an baka iya karanta wannan din, danna wannan speaker kawai. Sai ku ji me zai ce kawai.
Wa alaikum assalam. Eh, ina jinka sosai, yaya kake? Me kake so mu tattauna ko kuma me zan taimaka maka da shi a yau?
Kun gani ko? Shikenan fa. To an gama da ChatGPT, kai ma ka je ka yi duk abin da nake so. Yanzu kun ga yadda ake hira da ChatGPT a nan. To shine wannan matakin mu na farko a nan. To saboda haka za mu wuce kuma Gemini. Shi ma kuma duk abu ɗaya ne suke yi. Saboda haka ina son in nuna muku kowanne kuka shiga za ku iya. Kun ga mun shiga Gemini ko? To da zarar mun shiga Gemini haka, shi kuma in kai downloading ɗin shi zai buɗe maka a haka, kamar yadda kuke gani. To shi ma nan sai aka ce me? Ask Gemini a nan. Shi ma ka tambaye shi yanda ka tambaye ChatGPT, shi ma za ka iya tambaye shi. Kana iya cewa menene, misali menene AI? Shi ma bari mu tambaye shi menene AI. Shi ma nan ne ake rubutun. Shi ma ya ta tura mai kawai kamar yadda kuke gani. Gane yana searching, zai gano ma menene AI. Shi sai ya ma yi bincike. Kun gani, gashi nan yana searching. So ga yanan yana yi. Za mu jira amsa kenan. In kuma misali baka son wannan binciken kawai, kana iya danna wannan abin kawai ka ce "Amsa now", baka son dogon bincike, kawai sai ka danna shi. Kun gani? Ga nan kawai zai ƙara ma binciken. Ga nan ya gano nan take, baka son ɓata lokaci. Wato nan wai zai ma bincike ne saboda wai ya nazari mai zurfi, saboda akan Pro muke in kun lura. Kun gani? Akan Pro shine zai advance tunani zai maka. Kun gane? To amma in baka son advance ɗin kana iya cire shi. Sun yi updating ne sosai, sun ƙaro. Kun ga wannan wanda ba da yanzu za mu yi ku bayanin su ba. Kun gane dai? To mu bar shi a yanda yake a hakan kawai. Saboda kun gani shi maka ma bayani menene AI, sai da ya bincike ya gano ma yanda za ka gamsu. Shi ma ya ce AI yana nufin artificial intelligence, wanda da harshen Hausa muke kira ƙirƙirarriyar basira ko fasahar basira ta ƙaddamarwa. Kun gani? Ya samo daga shafin Wikipedia. Yana son ya ma bayanin dalla-dalla ne da kuma yaya AI ke aiki. Ga yanan kai ma an baka dama kai ta jin bayanin shi. Kai ma in baka son karatu, to da nan na speaker, kun ga su ma suna da ita. Kawai sai ka danne sai ka ji me ake ciki. Ga yanan mun kunna.
AI yana nufin Artificial Intelligence, wanda da harshen Hausa muke kira kirkirarriyar basira ko fasahar basira ta kaddamarwa. A takaitaccen bayani, AI wata fasaha ce ta kimiyyar kwamfuta da ke bawa na'urori kamar kwamfuta ko waya damar yin abubuwa da tunani.
Yawwa, sai mu dakatar da shi. To kun ga yadda ake shi ma hira da shi. Saboda haka sai ka ta tambaye shi duk abin da kake so ka tambaye shi, ya menene kala abinci kaza, waye kaza, kai ta surutu anan, tunda dai har na san kowa ya iya chatting ko. To ka ɗauka na abokinka ne wanda kake chatting da shi. Shi ma ga speaker nan, kana ai mai magana a nan gurin. Misali ka ce, "Assalamu alaikum, ƙara mun bayani game da AI sosai." Sai ka kashe, ka danna stop haka, sai kawai ka tura mai haka. Kun gani, "Assalamu alaikum" ɗin ya ji kawai.
Kamar yadda kuka gani. To wani lokaci kun ga ChatGPT ya fi saurin ɗauka akan wa'innan. So a rubuce dai wa'innan su suna da amfani, su ma Google ne, suna da matuƙar amfani. So ba za mu ɓata lokaci a nan gurin ba. Ina son nuna muku duk AI ɗin ba abin da ba sa iya yi su ma. Saboda haka yanzu zan koma, mu koma kuma zuwa Qwen. Kun gan shi nan shi ma. Ukun nan kawai in na muku bayani ko in na je Copilot za mu tsaya nan gurin. Shi ma Qwen kun ga yadda yake. Shi ma za ka iya ɗaukar shi misali kawai sai ka zo nan. Shi ma kun ga "How can I help you today?" Shi ma yana tambaya ka me zan taimake ka. So ina yi muku ne da Hausa, wanda ni na tashi wani lokacin da Turanci nake yi. So amma da Hausa ma bari mu tambaye shi ma menene AI, shi ma mu ji me zai ce. Ga shi ma mun tura mai. So da mun tura mai shi ma yanzu zai je ya mana bayani. Shi ma kun ga AI analysis. So sun yi upgrading sosai. Inda da ne kawai kai tsaye suke bada ajiyar da aka ba su a da. To amma yanzu in ka tambaye su abu sai sun yi bincike sun gano wanda za su baka. Da ko shaf shaf suke bada. Wanda kai kuma in baka son a yi ta wani binciken kana iya danna kawai wannan skip ɗin. Kun gan shi nan ga yanan gurin kawai ya baka amsar ka kawai gashi. Baka son ɓata lokaci. Ga yanan kun ga kawai ina danna skip kawai ya bani. Kun gani AI, kun gani ga yana ta bayani shi ma. Kuma shi ma me da Hausa fa yake bamu. Shi ma ya ce AI, artificial intelligence, a harshen Hausa ana kiransa da basira ta wucin gadi ko kuma hankalin kwamfuta. Kwamfuta shi ne ikon inji ko kwamfuta don yin ayyuka na al'ada al'ada kaza kaza da kaza kaza. Shi ma ban son ɓata lokaci. To shi kuma ba mu iya, shi bai da speaker nan kenan ko? So kun san su 'yan China sai a hankali, in ka ba da speaker nan zaka samu damuwa ne. So haka a taƙaice dai kenan. Idan kana so ka san abin da suka ce a nan gurin, ka ga nawa kwafe shi, sai ka je gurin ChatGPT sai ka ce ya faɗi ma ka ji me aka ce. Kamar wannan kenan. To a Qwen shi ma za ka iya tambayar shi duk abin da kake so. In shi ma ka ce mai bari mu ji, shi ma zai ji Hausa in ka danna. Shi ma yana da speaker nan, kun ganta nan gurin, sai mu danne. Assalamu alaikum. Qwen, kana jin Hausa? Kun gani? Bai ji ni ba kenan. Hello? Qwen, kana jin Hausa? Bari mu danne. Qwen, kana jin Hausa? Ta, kun ga su da yake 'yan Chinese ne. Kun gani har da Chinese saboda shi an yi shi dan Hausa dan Chinese ne. So amma Turanci suke yi mana nan kai tsaye. Kun gani wa haukan da yake mana. So amma dai ina jin daɗin amfani saboda kamar ganin da na gaya muku ya ƙunshi abubuwa da dama. In kuma rubutu kai da Hausa ai kaga yana baka ba wani damuwa. Cikakken Hausa ma da za ka gane. In ka danne nan akwai tarkacen abubuwa da dama su ma wanda suke da shi, wanda za mu yi muku bayani dalla dalla idan mun je bidiyo na gaba. Ba ma son mu cika ku da surutu ne, muna son mu nuna muku yanda dai ake amfani da 'yan abubuwan kamar yadda kuke gani ga Copilot. Yawa ga shi kuma Copilot uwa uba, shi ma wannan ana takama da shi yanzu, ana ganin ma ya fi ma ChatGPT ƙwazo. So haka shi ma bari mu tambaye shi menene AI. Gashi shi ma sai mu tura mai. Shi ma sai ya mana binciken da zai mana ya gano mana menene AI. Gashi mun danna mai shi ma yana nazari zai gano mana menene AI. Za mu yi amfani da Sunnet menene kaza kaza. Ga yanan wakin yake yi. Kun gani shi ma yana kawo maka duk abin da ka tambaye su fa da Hausa za su baka shi kawai. Kun gani inda Turanci kai da Turanci za su baka, inda Yarbanci kai da Yarbanci za su baka. Shi ma kun gani, to shi yasa ake cewa Copilot shi oga ne. Kun ga har wani table yake yi. Shi yasa mutane dama yanzu suke jin daɗin amfani da Copilot. Kun ga har wani table ya maka wani kamar ka bayani dan ka gamsu ka ƙaru ganewa. So wasu ma in suka gane ma Copilot ko ChatGPT ba su zuwa. To saboda haka ya rage yanzu ruwanka kai mai kallo, kai za ka cancance wani AI za ka rinka harka da shi kana tambayoyi. In Allah ya sa a Copilot ka ci gaba, to ka zama expert a Copilot. In ChatGPT ne ka zama a ChatGPT, in Gemini ne ka zama a Gemini. So kamar yadda kuke gani menene ya shi ma yake ce mana in artificial AI, artificial intelligence, hankali ne na wucin gadi a Hausa. Wani fasaha ne na kimiyya na kwamfuta kuma wanda yake ba wa injuna, mashin kenan, damar yin ayyuka waɗanda yawancinsu suna buƙatar hankali na ɗan adam. Kun ga wannan ya ma bani ma'ana mai muhimmanci wadda zan gane, amma dai ya danganta yadda kai kake fahimtar abin. Abubuwan da AI ke iya yi, magana da fahimta, kamar yadda nake magana da kai yanzu. Kun gani? Na ma jin daɗin karanta wannan Hausan. To a taƙaice dai kenan shi ma kada in ɓata lokaci, ba wani abu ba, ga wani abu nan mai kamar ɗan play, bari mu ga muka play zai kunna mana ne, bari mu ji. Yawwa gashi.
AI, Artificial Intelligence, hankali na wucin gadi a Hausa, wani fasaha ne na kimiyya na kwamfuta wanda yake ba wa injina, machines, damar yin ayyuka waɗanda yawanci suna buƙatar hankali na ɗan adam.
To kun dai ji.
In ka gaji sai ka dakatar da Hausa in ba ka gane ta da kyau. So kun gane kenan. To shi ma wannan kenan. Shi ma akwai abubuwa da dama a nan gurin wanda za ka iya kawo hoto, za ka iya sa kyamara kai wani abu wanda za mu yi bayani insha Allahu a bidiyo na gaba. Saboda ba ma son mu tsawaita bayani ya kasance kuma mutane suna jin gajiyar kallon bidiyon. Ina tunanin yanzu za mu ba abin da za mu yi kamar yadda kuka gani ga su DeepSeek nan, in ka shiga abin da ne a wa'innan ukun ko abin da ne a wa'innan huɗun, duk za ka iya yin su a nan gurin. Sannan za ka iya karambani kai wa'insu abubuwan da dama kafin mu ƙara zuwa a bidiyo na gaba, inda bidiyo na gaba zai kama mana ya ake haɗa prompt, menene prompt, ya za ka ba da prompt. Duk wa'innan bayanin za mu yi a nan gaba da yanda za mu ɗauko abu daga cikin wayanmu insha Allahu. Sai mun haɗe da ku a bidiyo na gaba. AI with Ufar.